Guje. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace malam, dan Allah a cikin Alqur'ani akwai wata aya da take nuna cewa a karanta Fatiha, ko sai dai a cikin hadisi kai tsaye? Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ina kyauta zaton yana so ya ce akwai ayar da ta ce a karanta suratul Fatiha a sallah, abin da nake tsammani kenan. To babu. Da haka wannan yana daga cikin ƙalubalen da ake wa 'yan ƙalaƙato. Idan kun ce da iya kaɗai ƙur'ani za ku yi aiki, to a sallah wane ne ya ce duk raka'a sai kun karanta Fatiha? Ba ayar da ta faɗi wannan. A hadisi ne aka samu duk raka'a annabi yana karanta me? Fatiha. Amma shi ƙur'ani kawai caye faqra'u ma tayassara, ku karanta abin da ya sawwaka. To yanzu idan ka zo duk raka'a sai ka karanta Fatiha, to waye ce maka wannan duk raka'a sai ka karanta Fatiha? A hadisi aka samu. An gane ko? To sannan ma tayassara da Qur'ani ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani. Anan ba inda aka ce Fatihar in zaka karanta ta zama ita ce a farko, sura kuma ta zama ta biyu. Amma za ku ga ƴan ƙalaƙato wasu daga cikin su sallar da suke irin tamu ce, su karanta Fatiha da farko sannan su biyo baya da me? Sura. To wannan ma a hadisi aka samu, ba a samu a Qur'ani ba. Da haka dai wannan yana daɗa tabbatar maka da cewa ko su a wajensu ɗin dole uwan naƙi sai sun yi aiki da hadisi. Shi titiɓiri ga hotonsa nan ko ga bidiyo coverage ɗinsa nan inda ya limanci, inda ya jagoranci mutane sallah kuma ya shiga gabansu a matsayin liman. To a ina ne Qur'ani ya ce liman ya tsaya a gaba? Ai a hadisi aka gani. Yanayin tsayuwa a sallah, liman a gaba, mamu a baya, wannan a hadisi aka samu, ba a samu a Qur'ani ba. Qur'ani ta yi kawai ku yi sallah tare, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, amma ba ce shi liman ya tsaya a gaba, mamu su sau sau na ɗaya, sau na biyu, wannan a hadisi aka samu. Amma suna yin wannan. A ina aka samu wannan? Sai a hadisi. Kuna musun hadisin kuma kuna yin aiki da shi, ya zame muku kuturwar uwa. To Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba mai tambaya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam basira, amin. Yace ni mai gyaran mota ne a wani gari, amma yanzu na baro garin. Abokan aiki na suna kira na dan nemo musu kayan gyara, saboda a garin da nake kayan yafi sauƙi. Nakan yi amfani da wannan dama dan neman wani abu ko ragi a wajen mai siyar da kayan kafin na faɗa musu. Kafin na faɗa wa masu siyan kuɗin kayan. Idan sun amince sai su turo kuɗin kayan a tura musu. Shin hakan laifi ne? Eh, laifi ne. A ƙa'ida kai ɗan aike ne, shi ɗan aike babu komai nasa, ko ya roƙi a yi sauƙi, sauƙin ba shi aka yi ba, mai siyan aka yi ba. Misalin yadda za ka gane shi ne, yanzu da ka je siyan sai ka ji kayan sun ƙaru a kan farashi, kai za ka cika? To ba kai za ka ci sauƙi ba, yadda idan ƙari aka samu ba kai za ka cika ba, to in sauƙi aka samu ma ba kai za ka ci ba. To hanyar da za ka bi don ka samu cin halaliyarka, za ka iya yin magana da su masu sai da kayan. Su idan ba ka da kuɗin da za ka rinƙa siya da kuɗinka ka siyar, to su yi maka izini ka zama dillalinsu, su rinƙa baka farashi. Misali su ce maka wannan abin mun baka shi a ₦10, duk abin da ya kori a kai naka ne, ko ka je ka nemi naka. Don sun maka haka ya halatta, duk wanda ka ji yana so, to kai kuma daga goman nan sai ka ɗora abin da ya sawwaka. To a nan ne in ka ci ka ci halal, saboda mai kayan ya maka izini ka ci. Amma idan mai kaya bai maka izinin ka ci wani abu a kuɗin kayansa ba, to idan ka ci ka ci haram. Haka nan idan wanda ya aike ka bai maka izinin ka ci wani abu daga cikin kuɗinsa ba, to ko rage aka yi ka ci kuɗin ka ci haram, ba naka ba ne. To wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, za ka iya neman ladan aike a wajen su masu aikenka. An fahimta?
Neman ladan aike shine idan sun turo maka da kuɗi ka siyo musu kaya kaza, sai ka ce to ni kuma nawa za ku bani? Kaga wannan neman ladan kuɗin, ladan aike ne. Da haka idan kun yi yarjejeniya za su rinka ɗora ma wani abu, to nan ma in ka ci ka ci halak. Amma idan ba ɗayan wannan hanyoyin guda uku ba, to in ka ci ka ci haram. Hanya ta farko, ko su masu sai da kaya su baka farashi. Hanya ta biyu, ko kai ka rinka sa kuɗin ka ka siya, sai ka ɗora naka sai ka siyan musu, wannan kuɗin ka ne. Hanya ta uku, ko kuma ka nemi su waɗanda suke aiken ka su rinka ɗora ma wani abu kuɗin wahalarka. Wannan hanyoyin guda uku insha Allah in ka kiyaye su, sune hanyoyin da in ka ci.
Na ranar Asabar da kace in ɗan ƙauye ya zo biyu abin shi ya ce kansa. Shi kuma daga
Wannan ba ɗan ƙauye ba zuwa ya ba, aike aka bashi shi abin da ya to in aika tambayar da ya kamata ta zama ta can. Tambayar abin da kai kake faɗa da abin da shi ya rubuta kuma ya bambanta. Shi yana magana yana siyo musu kaya ko? Yawwa. Idan wani ne ya zo zai siya, to ya je sai kayansa, sai dai ka raka shi kasuwa in ɗan ƙauye ne. Shi ma wannan da sharaɗin sai in ɗan ƙauye ne. Amma in daga wata jihar ya zo, shi ma ɗan binni ne, to wannan ane wa ɗan binni ciniki, amma ɗan ƙauye shi ne ba a yi masa ciniki. Wannan ba shi ne abin da wannan tambayar ta ƙunsa ba. Da haka dai abin da na faɗa game da wannan a farko shi ne abin da in kai ka aikata daidai. Takarda ta gaba ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce malam dan Allah tambaya ta ita ce, ina tafiya akan mota sai na buge wasu suna kan mashin, sai ɗaya daga cikinsu ya mutu, amma wanda ya mutum ba musulmi ba ne. Shin malam akwai azumin kafara a kaina? Saboda malam na shiga damuwa sosai. Eh, akwai azumin kafara, haka aya ta faɗa. In dai musulmi, in dai kafiri ne kuma kuna zaune lafiya da mutanensa, to dole sai kayi kafara. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Da aka fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan koda shi kafiri ne amma kuna zaman lafiya da ƴan uwansa sai ka kashe shi, to lalle sai ka yi diya, ana sai ka biya diya, koda diya ba za ta kai ta musulmi ba. Sannan kuma sai ka yanta bawa. Idan ka rasa, to fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ka yi azumi na wata 2 a jere da juna. Da haka ko kafiri ka kashe, matuƙar ba kafiri ne harbi ba, kafiri ne silmi, ma'ana kafirin da ake zaman lafiya da ku da su, to ko shi ka kashe sai ka yi azumi 60 na kafara kisan kai, a kisa irin na kuskure kenan. Takarda ta gaba ya ce salamu alaikum assalam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Dan Allah malam ina da tambaya kiya, kuma yana da yara guda shida da yaro yaro na ba wanda na haifa ba, amma ɗana wanda na haifa. To kai kai amfani da kalmar yaro wanda kuma a mahallin ɗa ne. Yana da yara guda shida, abin nufi yana da ƴaƴa guda shida. Kamun ya rasu sai suka samu matsala da guda ɗaya, sai ya haramta mai dukiyarsa. To malam ko bayan ransa dukiyar ta haramta ya ci? Dukiyar bata haramta ba. Idan mutum ya mutu to duk magadansa za su gaje shi, ko yana so ko baya so. Daman ba son sa ne yasa za su gaje shi ba, hukuncin Allah ne. In son sa ne ai shi ba zai mutum ba bare a gaje shi. Akwai iyayen da zaka ga in sun samu saɓani da yayan sai in na mutu wani bai da gado na, a'a ka dai mutun ka gani. Da haka daman ba shi ba kai ka bashi gado ba, Allah ne ya bashi. Sharadin kawai ka mutu kuma ka bar wani abu. Da ka mutu shi dole zai ci gado. Ba wanda ya isa ya hana ɗa gadon ubansa, ko mun faɗan da suke da uban. In dai uban ya mutu, sai dai in akwai wani abu da shari'a ta hana a ci gado dan shi. Misali idan shi ɗan yayi ridda ya zama kafiri, uban kuma musulmi ne, to nan idan ya mutu babu gado. Amma in ba haka ba, yana musulmi kana musulmi, ka mutu ko ya mutu, to dole sai kun ci gadon juna. Kuma ba ku kuka kaddara wa kanku haka ba, Allah ne. Dan adam kuma bai isa ya haramta abin da Allah ya halatta ba. Ko annabi in Allah ya ce kaza halal ne, bai da daman ya ce ya haramta, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa ya daina kaza a gidansa, kuma kazan halal ne. Allah ya ce masa dan me? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. To da wannan malamai suka ce ashe halal da haram na Allah ne, annabawa kawai isarwa suke yi, su kansu yan aike ne, kawai isarwa suke. Shi yasa ya tabbata a cikin afar Sahabbai suna cewa alhalalu ma ahallahu Allahu fi kitabihi wal haramu ma harramahu Allahu fi kitabihi. Halal shine abin da Allah ya haramta, ya halatta, haram shine abin da Allah ya haramta. Da haka babu hannun kowa cikin halal da haram, Allah ne kadai. Da haka baka da damar ka haramta abin da Allah ya halatta ko yaya. A satin da ya wuce, in ban manta ba, ko a wannan karatun ne ko kuma a karatun ranar Juma'a, na yi magana akan ha'incin 'yan Shi'a da wata mata da aka samu wacce suke daddatse karatun Malam Jafar na Umdatul Ahkam a babun at-tamattu, ana nufin tamattu'ul hajj, tamattu'i na aikin hajji. Suka daddatse maganganu dan mutane za su ɗauka mutu'a ake nufi, domin da mutu'a ta dadiro mutum ya nemi mace da auren mutu'a da aikin hajji a haɗe shi da umara, duk ana kiransu da suna mutu'a. Da kuma idan mutum ya saki matarsa ya mata kyautar a sauka lafiya, ita ma ana kiranta da suna mutu'a. An gane ko? Kamar yadda a wancan lokacin na kawo ayoyin duka. Allah madaukakin sarki ya ce la junaha alaikum in dallaktumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna. Ku yi musu mutu'a, ana nufin ku ba su kyauta wadda za ta rage musu jin raɗaɗin sakin da kuka yi musu. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal musinin. Haka aya cikin Suratul Ahzab Allah ya ce da Annabi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nikah, idza nakahtumun nisaa thumma tallaqtumuhunna min ba'di an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna, sai ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Hakanan ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kaga wannan mutu'atul dalaki ake ce da ita. Ita ma'anarta shine kyautar rage raɗaɗi da miji zai wa matarsa in ya sake ta, ana ce da ita mutu'atul dalaki. To sannan sai kuma mutu'atul hajji, shine Allah madaukin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, har izuwa faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. Kaga akwai mutu'atul hajji. To sannan kuma akwai mutu'a wacce su ƴan Shi'a suke magana akai, shine dadiro, temporary marriage. To idan malaman sunna suna magana akan waɗannan mutu'a guda biyu, mutu'atul dalaki da mutu'atul hajji, to kalmar mutu'ar da suke faɗa ƴan Shi'a sai su je su yi amfani da ita sai su yaudari mutane, domin kowace sunanta mutu'a mutu'a. To abin da yasa na sake dawo da maganar, naga an sa jawabin da nayi a social media, musamman a TikTok, da nake bin comment sai naga wani ko wajen mutum biyu ma suna sake yin irin wannan magana, kenan mutu'ar ta halatta a hajji. To ai kaga an sake kwabawa. Kenan mutu'ar ta halatta a hajji. To ba mutu'a ta ƴan Shi'a ake magana a hajji ba. Shi mutu'a ta aikin hajji abin da ake nufi da shi shine mutum ya tafi aikin hajji sai ya fara da yin me umara kafin lokacin aikin hajji yayi. Domin za ku ga alhazai idan za su je aikin haji, ai wasu tun kafin watan Zulhajjin ya kama ake kai su Maka, ake fara jigila alhazai. To idan za ka shiga Maka sai ka shiga da hiraminka na umara, sai kai umara. To kana yin umara sai ka cire hiraminka, sai ka mai da kayanka na zaman gida, sai ka saje da 'yan Makka kamar kai ma ɗan gari ne. To wannan nau'in na aikin haji shi ake kira da tamattu'i. Sai ka jira sai kwanakin aikin haji sun zo, sai ka sake cire kayanka na gida, ka sake mai da harami, sai kuma ka shiga aikin haji. To wannan shi ake kira da mut'atul hajji. Shine Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Duk wanda ya mut'a ta aikin haji, ma'ana ya hada umara, bayan ya gama ya huta ya dora da aikin haji, to lallai sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya, rago ko ɗan akuya ko tinkiya ko bunsuru zuwa sama. To dan mutane su daɗa fahimta, dan ni kaina jawabin nawa da na bi sai naga to ai a shi ɗin ma za su iya daddatsa wani su cuci mutane da shi, saboda ƴan wankiya ne, ƴan wanki ne. To bari mu sake ba su wani bayani, dan a cikin abin da na sake gani duk dai saboda sai sun yaudari mutane, sai suka sake kawo bayanin Malam Aminu Daurawa suka hada da nawa, kuma dai suka tashi wani abu na wankiya.
Saboda dole sai sun cuci al'umma ta hanyar shiga inuwar malaman sunna don su yaɗa sharrinsu. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi fatawa da cewa idan mutum ya shiga halin tsanani da ƙunci zai iya yin mutu'a. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Idan mutum ya shiga halin tsanani da ƙunci zai iya mutu'a. Malamai sukan buga misali suka ce kamar ka je garin da ba ka da abin da za ka yi aure a garin, wata larura ce ta kai ka misali, an gane ko? Sannan a garin akwai karuwai arha, kuma kai kana da ƙarfin sha'awa. To idan aka yi sakaci a irin wannan garin, mutum in bai da gaske ba sai ya faɗa ne neman matan banza. To a irin wannan yanayi da ka yi zina, zunzurutun zina, to gwanda mutu'a, wanda ita ma zina ce amma an haramta ta, an taɓa halatta irin ta kai a da, domin ko sahabbai sun yi wannan ne a lokacin kunci da tsanani da tafiyar yaƙe-yaƙe. Daga baya kuma manzo Allah ya ce a daina, a daina. To idan wannan sharaɗin ne, ai daman Qur'ani ya ba mu ka'ida: cin mushe me? Shan giya me? Cin alade me? Amma sai Allah ya ce bi inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wama uhilla bihi li ghairillah. Sai Allah ya ce faman turra ghaira baghin wala adin la ithma alai. Ai daman halin larura wannan wani abu ne daban. To amma su ƴan shi'a yanzu fa yara ne a garuruwansu suke tallata musu zina, ƴan mata ne a garuruwansu suke tallata musu zina, wanda yaran nan za ku iya yin adashi ku rinka aurar da su inda gaske zaman lafiyarsu kuke so, inda gaske taimakon su kuke so. Ita waccan wacce ta fito take yaɗa ayi mutu'ar ba za ta iya zama mai dalilin aure ba? Yaran da suke zaune a garuruwansu kuke tallata musu yin zina da sunan mutu'a, abin da za ku ce ai talakawa ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Ai akwai hanyar da za ku iya yi ku sama musu yanayin da za su iya aure a matsayinsu. Ku sama musu sana'a mana. In talakawa ne, a talaucin kuke so su rayu? In ba su da abin yi, a rashin aikin kuke so su rayu? Idan aure ne yayi tsada, to a sauƙaƙa mana. Saboda ku gane illar shi wannan mutu'ar, in fa aka samu ɗa fa ba fa tabbas ba a san me shi ba. Kamar karuwa ce ta kama ɗaki, wannan ya shiga, wannan ya shiga, yanzu idan ta ciki na waye? To ku matan abin da ake guje muku gararin shiga kenan. Sai a ce ai za a sa condom, maganar banza ce, me ya ja? Kuma ga cututtukan zamani, mace a ce wancan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga, a kwana 2 zaki iya yin mutu'a da mutum biyar. Me bambancin ki da ashawan sabon gari? To sannan shi su kansu ƴan shi'a, bari ku ji daga malaman su. Da farko bari mu fara kawo maganganun malaman sunna, to sannan sai mu ji maganganun malaman shi'a kan ita kanta mutu'ar. Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce la a'lamu al-yawma ahadan yujizuha, ban san wani ba a yau da yake halatta mutu'a illa ba'dur rafida, sai wasu shashin ƴan shi'a. Sai ce wala mu'tamad, kuma babu madogara li qaulin yukhalifu kitaballahi wa sunnata rasulihi, ga wani zance da ya saba wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ma'ana duk wanda zai gaya maka wata magana, ai sahabi wane ya ce kaza, in a babin larura ne wannan daban, malamai sun ba da ka'ida ad-darura tubihul mahdura wad darura tuqaddaru bi qadariha. Amma haka kawai mutum ya zo ya buɗe ƙofar mutu'a ga yara samari yan gari, to wannan ya saba wa littafin Allah, ya saba wa sunnar manzo Allah. Ba wata magana kuma da za a dogara da ita in ta ci karo da littafin Allah da sunnar manzo Allah. Ko maganar Abdullahi dan Abbas ba yadda ku kuke faɗa yake nufi ba. Ku je kuma ku karanta Sahih Bukharin ku ji. To sannan wa qala Iyad, Iyad ya faɗa, Alqadi Iyad kenan, ya ce thumma waqa'a al-ijma'u, ijma'i ya haɗu min jami'il ulama'i, daga dukkan malaman musulunci na Ahlus sunna, ala taharimiha, akan mut'a haramun ce, illar rawafi, sai 'yan shi'a su ne kadai. Wa qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce taharimul mut'ati kal ijma'i, Haramcin mutu'a duk ya zama ijma'i a wajen malaman musulunci, illa an ba'd shi'a, sai ga wasu daga cikin 'yan shi'a. Sai ce wala yasihu ala qa'idatihim fi ruju'i fil mukhtalafati ila aliyin wa ali baiti. Yace kuma su kansu a bisa ga ka'idar su sun saba wa abin da yake cikin littattafansu, domin wannan yana daga cikin abin da aka samo ruwayoyi wanda sun saba daga Aliyu da iyalan gidansa. Shi kansa Sayyidina Ali ya tafi akan haramcin mutu'a. Yace faqad sahha an aliyin annaha nusikhat, domin ya tabbata daga Sayyidina Ali cewa mutu'a an shafa hukuncinta, kamar yadda malaman sunna suke faɗa. Wa naqala al-Baihaqi an Ja'far ibn Muhammad, Imam al-Baihaqi ya ciro wannan magana daga Ja'far dan Muhammad, shine Ja'faru Sadiq, annahu su'ila anil mut'a, an tambaye shi game da mut'a, fa qala, sai ce hiya zina bi ainihi, ita ce zina taro da taro yadda muke faɗa. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce ar-riwayatu kulluha muttafaqa ala anna zamana ibahati al-mut'a lam yatul. Yace duk ruwayoyi gabaki ɗaya sun haɗu akan cewa iya lokacin da annabi ya bar sahabbai suka yi mutu'a takaitaccen lokaci ne, daga baya aka soke. Wa annahu hurrima, kuma daga baya an haramta. Thumma ajma'a as-salaf wal khalaf, sannan magabata da 'yan baya duk na malaman musulunci sun yi ijma'i ala taharimiha, bisa ga haramcinta, illa man la yultafatu ilaihi min ar-rawafidi, sai dai waɗanda ba a juyawa a kalli maganar su in sun yi a musulunci na daga 'yan shi'a, domin su kullun cikin sabawa musulunci da al'ummar musulmi suke yi. Wannan magana da Imamu da Hafiz Ibn Hajar ya hakaito, bari mu faɗi reference ɗinta don masu komawa. Tana cikin Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari na Ibn Hajar, juz'i na 9, shafi na 173. To sannan wannan ta ɓangaren malaman sunna kenan, bari ku ji daga malaman shi'a. Ɗaya daga cikin manyan malaman shi'a sunansa At-Tusi. At-Tusi ya rawaito hadisi daga Zaid ibn Ali, daga ba iyayensa. Zaid dan Aliyu yana cikin jikokin Sayyidina Ali. To shi ya jiyo daga iyayensa, yana nufin Ahlul Baiti kenan. Yace an Ali ibn Abi Talib, suka ce daga kakansu Ali dan Abi Talib alaihi salamu, kala ya ce harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybara luhumal humuri al ahliya wa nikah al mut'a. Manzon Allah ya haramta cin naman jakunan gida da kuma auren mut'a a ranar yaƙin Khaybar, shekara ta 6 kenan bayan hijira. Wannan magana gashi malamin shi'a ne ya faɗa, shine Imamu Dusi da suke cewa a cikin littafinsa mai suna Tahzibul Ahkam na Dusi, juz'i na 2, shafi na 186. Yanzu da zaka nuna wa ɗan shi'a wannan maganar wanda tana cikin Tahzibul Ahkam da kuma Al-Istibsar shi ma dai na Dusi, juz'i na 3, shafi na 142, da Wasailu Shi'a na Al-Hurrul Amili, juz'i na 14, shafi na 441, duk sun rawaito wannan ruwaya cewa Sayyidina Ali ya ce a ranar yaƙin Khaibar Annabi ya haramta auren mutu'a da cin naman jakunan gida. To amma shi Hurrul Amili, ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ya kawo wannan a cikin littafinsa Wasailu Shi'a, a ƙarshe sai yake cewa ya qasudu Dusi, wai Dusi wanda ya kawo ruwayar ainihi a cikin Tahzibul Ahkami, da ya kawo ta yana nufin wa ghairuhu da waninsa ala tuqiya, wai sun yi taqiya ne. Shine abin da muka gaya muku, addinin Shi'a kullun akwai ciki akwai waje, akwai baibai akwai waje. In ba kai zurfi ba sai a nuna maka wajen, in kai zurfi sai a nuna maka me baiban. In kana so ka damfari mutane, kar ka nuna musu baiban, ka nuna musu me wajen. Wai malamin su ma da ya rawaito cewa Sayyidina Ali ya ce shi a auren mutu'a haramun ne, wai ya faɗi hakan ne dan taqiya. Da haka ba abin mamaki ba ne yanzu wani dan shi'a ya tare ka ya ce duk wannan maganar da muke faɗa cewa suna auren mutu'a ƙarya ne, sharri muke musu. Dan me? Dan yayi maka taqiya ka yadda da shi. Domin gashi a littattafan su malamin su ma ya faɗa, sun ce ya faɗa ne dan taqiya. An gane ko? To da haka mu sani cewa haramcin auren mutu'a ijma'i ne na musulmi baki ɗaya, shi'a ne kaɗai suka fanɗare. To sannan a wata ruwayar har ila yau daga Abdullahi ibn Sinan ya ce sa'altu Aba Abdullahi Ja'far as-Sadiq, na tambayi Abu Abdullahi Ja'far as-Sadiq alaihi salam anil mut'a, game da mut'a, fa qala, sai ya ce da ni la tudannis nafsaka biha, kada ka daudada jikinka da ita, ma'ana dauda ce. Da haka Ja'far as-Sadiq, wanda sau da dama za ku ji suna faɗa Abu Abdullahi ya kira mut'a da sunan dauda. Wannan magana tana cikin littafin Biharul Anwar na Majalisi, babban littafi ne a wajen 'yan Shi'a, yana da mujalladai sun fi 100. To wannan maganar ta zo a cikin Biharul Anwar, juz'insa na 100, shafi na 318. Da haka hatta a cikin littattafan Shi'a akwai dalilan da suke nuna haramcin auren mutu'a. Amma abin da zai baka mamaki, sai su zo suna yaudarar mutane, suna zuga wasu akan cewa su yi, duk da cewa haramtawar da suke Allah ne ya matsi bakin su suka faɗi haramcin, wanda haka yake haramun ɗin ne, amma kuma za su zo daga baya suna faɗa wa mutane har falala ce mutu'ar take da ita. Bari mu ji kaɗan daga cikin falalan mutu'a a wajen 'yan Shi'a. Akwai hadisin da aka karɓo daga Hisham an Abi Abdullahi Ja'far Sadiq alaihi salam. Wai Ja'far Sadiq ya ce inni la uhibbu lirrajuli alla yakhruja min ad-dunya hatta yatamatta'a walau marra. Ni ina son a ce kowane namiji kada ya bari ya bar duniya sai yayi mutu'a ko da sau ɗaya ne. Wai wa ayyu salliyal juma'a fi jama'a, kuma mutum ya dage ya sallar juma'a jam'i, saboda su sallar juma'a jam'i a wajen su in babu imam to ba dole bace. Da haka wai har ma nuna maka ake falala ka daure kan ka mutu ko sau ɗaya kai sallar jam'i ta juma'a. Wannan magana ita ma tana cikin Wasailu Shi'a na Al-Hurrul Amili, juz'i na 14, shafi na 443. To sannan ga wata falalan ma har ila yau daga Muhammad ibn Ali Al-Hamdani, ya ce an rajulin sammahu, daga wani mutum wanda ya faɗi sunansa, an Abi Abdullahi Ja'far Sadiq, daga Abu Abdullahi Ja'far Sadiq alaihi salam, qala, wai ya ce ma min rajulin tamatta'a, ba wani mutumin da zai yi auren mutu'a, thumma gatasala, kuma ya zo yayi wanka, illa khalaqa Allahu min kulli qatratin taqturu minhu, face sai Allah ya halitta daga dukkan digon ruwa da ya diga daga jikinsa na wannan wankan da ya bayan yayi mutu'a, 70 malakan, sai an halicci mala'ika 70 da duk digon ruwa ɗaya. Kuma wai mala'ikun yastaghfiruna lahu, su ne masa istighfari ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alkiyama. To kaga idan mutum ya ji wannan ba dole je ba. Wanka kawai na auren mutu'a in kai sau ɗaya, duk ɗigon ruwa na jikinka ɗaya da zai ɗiga za a halicci mala'ika 70 su ta ma istighfari. To irin waɗannan abubuwan su ne a wajen Ahlus Sunna ne kawai ba za ka ji wannan shirman da shashancin ba. Amma haka za ka yi ta ji sufaye su ma suna ba da wurin duka an kai kaza ladan mala'ika kaza, saboda tsabar wargi. To ba dole mutane su je su yi ta aikata sabo ba? Dan Allah yanzu wannan tallata sabo ne ko ba tallata sabo ba ne? Tallata sabo ne. Auren mutu'a ɗaya in kai wankansa kawai in ka zo yi, duk ɗigon ruwa ɗaya mala'ika 70 su nema istighfari. To ɗigon ruwa nawa zaka zubar? To ina kuma ga wanda ya yi 100? Tunda an ce har murna suke ga wanda ya mutu'a 100 yayi biki ya cika ta 100. Kamar yadda zaka ji sufaye suna cewa akwai wani wuridi ko wani zikiri ko wani salati in kana yi in baka yin zunubi to zai dawo yana cinye ladanka. Dan Allah wannan ba tallan zunubi ba ne? Akwai istighfar Abdullahi bin Sultan. Ƙarya ce sufaye suka shirya ta, wai wani istighfari ne in ana yin sa sai ana kaba'ir zunub. Shi yasa zaka ga idan sufi ya kai sufi ya ƙure, ba abin da baya yi. Yana luwaɗi, yana shan giya, yana zina, yana kaza, yana kaza. Yanzu ku kalli irin abin da 'yan haƙiƙa suke yi mana. Su sha giya, su sha ƙwaya, su yi rawa da mata, saboda ana nuna musu su ƙi sallah. Saboda ana nuna musu duk akwai istighfarin da in ka karanta sau ɗaya sai ma ka biyo Allah cikon lada. Wannan 'yan Shi'a ma suna da irin sagashi. Da haka wai wannan mala'ikun za su yi ta roƙa maka gafara Allah har tashin alƙiyama. Wai sannan kuma wa yal'anuna mujtanibiha ila an taquma sa'a. Kuma wai su mala'ikun bayan shi wanda ya mutu'ar su ne masa istighfari, wai kuma duk wanda yake kin mutu'a kuma suna tsine masa. Kaga yanzu mu duk tsine mana suke saboda ba ma santa. Dan Allah wannan yayi kama da addini ko wasan kwaikwayo?
Shi yasa ba za ka taɓa jin maganar koyan tsarki ko alwala ko sallah a addinin Shi'a ba, amma duk wannan za ka yi ta ji. Yanzu kwanan nan akwai wani bawan Allah, ina da kilif ɗinsa a nan, shekara wajen 15 baya, riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne. Ban sanya aka yi suka same ni suka sa ni a wani group ɗinsu ba, mai ta gwagwarmaya da shi a group ɗin wajen kamar shekara 10 baya. Bayan mun yi shekara wajen 5 muna wannan debate ɗin da shi a group ɗinsu, bayan kamar shekara 5 ɗin, wata rana kawai muna tafsirin Triumph, sai gashi ya zo ranar Juma'a. In ba ku manta ba, ga wanda suke bin mu da daɗewa ko mutanen Triumph sun san wannan, ya taɓa zuwa a wajen tafsiri na bashi dama yayi magana. Ana ce da shi Abba Baleria, mutumin ƙauƙi ne. To a satin nan ya turo min da wani bidiyonsa da aka tattauna da shi, yake ba da labarin rayuwarsa a Shi'a. Ya ce wallahi ba wanda ya kore shi da Shi'a, ba wanda ya shigar da shi, shi ya shiga. Kuma da shari'a ta zo masa, ba wanda ya fitar da shi, shi ya fita da kansa. Saboda me? Yace saboda wallahi babu ranar da aka taɓa koya masa tsarki ko alwala ko sallah a cikin Shi'a. Yace kullum abin da ake gaya masa, sahabi wane da wane sun yi faɗa, sahabi wane da wane sun yi faɗa, sahabi wane da wane ba a shiri. Yace aikin kenan, kullum magana ce ta fitina da tashin hankali. Gashi na nemo clip ɗin, kila ban sani ba ko zan iya sawa ku ji. Shi da kansa ya turo min shi. Duk da za su iya cewa ai yanzu ya bar su ne, to amma dai sun san ya taɓa zama a cikinsu, ba kuma ƙarya ya musu ba, tunda wannan waƙiya ce, zahira ce, a fili take. Sukan yaudari musulmi su ce ai su ko masallaci ba sa ginawa wai saboda su za su iya bin kowa. Ƙarya ne, sallar ce ba ta da kima a wajensu. Ka tambaye su da annabi ya je Makka, Madina.
Sai zai gano cewa wannan shi ne bambanci.
Network yana ɗan nauyi. Babu garin da annabi ya rayu bai gina masallaci ba, ko ba haka ba?
Wanda ya yi da gidan gasu shi ne na sunna. Wanda ya yi da gasu ya ce arziki shi ne na shi'a. Wata sai ya da sai shi kuma shi ne da saboda haka sai kuma wani sai zama da cika da abubuwa cewa tun da ya ce a wasu kaza a cikin sallah wanda su yi wanda su jin ruwa a cikin cin annabi an ba da kaza ce bayan ba za a ce ka ruwa makaranta sai da kama haka ne a wasu kaza.
Ɗaukan bai yi kiliya sosai ba, amma dai la'alla zan ba wa malam mudan sai a sa a group. Duk wanda yake bibiyan mu a group, insha Allah zai ɗauka zai gani. Abin da zan cike da shi shine, akwai wani, ban sani ba ɗan Shi'a ne ko ɗan ɗariƙa ne, shi ma da aka sa wannan karatun a social media a TikTok, da nake bin comment, sai na ga yana cewa wai malam wayar taka ta ɗauke ni. Shi a ganinsa kamar wani izgili yake yi. To ai ilimi yanzu nesa ta zo kusa ne. Duk wani littafi da kake jin a duniya akwai shi, waya tana ɗauke da shi. Yanzu wannan wayar tana ɗauke da littafin da masallacin nan ba zai iya ɗaukar su ba. Yanzu cikin littattafan da na kafa reference da su akwai mai mujalladi 100. A mujalladi na 100n na kawo maka hujja, wanda littafi in aka ce za a kawo maka mujalladi 100 a nan sai ya cike nan. To yanzu shikenan sai in rinka kinkimo littafi ina taho da suna. Ni hasali ma baya cikin abin da yake burge ni kwalliya da littafi. Shi littafi amfaninsa ka karanta, an ba za ka karanta ba me da shirya shi a baya? Bai da amfani. Dan haka abin da zaka ce shine abin da aka faɗa a wannan littafin ƙarya ne, babu littafin. Ko ka kawo kai littafin ka karanta wajen ka ce ba haka ba ne, ga yadda karatun yake. Ka san yana daga cikin abin da duk wani maƙaryaci yake yaudaran mutane da shi. In an faɗi magana ya ce ƙarya ne, ko ya ce littafin an yi ƙari, to kuma ya ƙi ya kawo original ɗin. Ko ya ce ba a iya karanta ba, shi kuma ya ƙi ya zo ya karanta ɗin shi da ya iya ya fassara wa mutane su ji nasa. Saboda dai ba za su taɓa yadda a bar mutane su gane addini su waye ba, dole sai sun sa musu shubha ko mun ƙanƙantarta. Yanzu kwanan nan na ga wani ya fito ɗan ɗariƙa, Bayan sun kasa karantar da Jawahirul Ma'ani, an kalubalance su sun ki, yanzu ana karantarwa, wai yazo yana cewa wai Jawahirul Ma'anin da yake hannunmu ma ba shine original din ba. To kawo original din mana, zo kai ka karanta original din. Bayan da sun gaji da cewa ba a iya karanta larabcin ba, ba a iya kaza ba, ai magana su baye sai su. Yanzu duk wannan ta kare. A'a, yanzu Jawahirul Ma'anin ba original bane. To abin da muke kalubalantar ka, kai kawo original din, zo ka karantar. Jawahirul Ma'anin nan dai ba namu bane, naku ne, ko ba haka ba? Kuma mutanen ku sun fi kowa buƙatar su san me ke cikin sa, amma kuka ki ku karantar da su saboda mugunyar abin da kuka sani yana ciki. Da haka dai, kamar yadda muke faɗa, ya ƴan uwa masu albarka, a dage a yi karatu. Babu mutanen da suke karantar da littattafansu kamar Ahlus Sunna. Wallahi summa tallahi, littafin yan Shi'a, yanzu da Malam Abba yana na, akwai wani littafi da nace a kawo min, mujalladi 35, 300,000 da wani abu, har akwai na 700,000. Wato sun sa wa littattafan tsada saboda kar a siya. Sannan kana yanzu akwai Malam Munzali yana Egypt, yau wajen sati 3 a Egypt muna neman littattafan yan Shi'a mun kasa. Duk da dai su a ƙasar doka ce ma sun hana siyarwa. Kun san yan Shi'a sun taɓa mulkan ƙasar Egypt, sun yi daula Fatimiyya a Azhar suka, a Misra suka zauna. To tunda aka fatattake su, sai ya zama doka ne sai da littattafansu. Munzali ya gaya mun ya karaɗe wajaje da yawa yana nema mun littattafan, babu. In ka je ma siya, sai a rinka kallon ka wani iri, kamar yanzu ne a ce kana sai da littattafan 'yan Boko Haram a Najeriya. To yanzu Allah ya sa mun yi wani shiga burtu, mun samo littattafan daga Hauza. Hauza ita ce makarantar horon 'yan Shi'a. Duk wani ɗan Shi'a da ka gan shi da gammo a garin nan ko a ƙasar nan, to wai daga can aka sallamo shi. To yanzu mun samo littattafai daga Hauza, kuma littattafan syllabus ɗin da ake karantarwa a wajen kuma na aƙida, kuma za mu sa za mu karanta insha Allah. Mu mun ce ku je ku karantar da Kitabut Tauhid, mun shirya ai ciki da gaskiya. Mu namu mu karanta, mu ce a karanta, amma ku naku ku ƙi ku karanta, ku ɓoye dan ka a karanta. Haba, sai ana karatu ku zo ku rinka neman tarzoma. Me abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. Da haka mu ba faɗa muke ba, amma ca muka yi ai karatu, ai karatu. Duk wanda yake da rabon shari'a da ganewa, Allah zai ganar da shi. Kai mai wa'azi naka ka karantar, baka da ikon ka tirsasa wani. Amma wani kawai saboda tsabar bakin ciki, shi bai fahimta ba kuma baya so wani ya fahimta, ko shi ya fahimta amma saboda wata manufarsa mugu baya son sauran mutane su fahimta. Da haka Ahlus Sunna suna nan akan tsarin su na su karantar, kowa ma ya je ya karantar, ba wani tarzoma, ba wani tashin hankali. Mai abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. Ku karantar da littattafan ku idan ba kwa so mu karantar. In mun ji kuna karantarwa daidai, wallahi za mu bar mutane su yi hukunci, ba abin da za mu ci. Yanzu wani ɗan Shi'a ya zo ya ɗauko littafin su na Shi'a, ya ce ga littafin mu na Shi'a, waɗannan duk littattafan da na karanto, ya karanta al'umma ta ji. Malaman mu wasu sun ce haramun ne, amma wasu sun ce taqiya ce haramtawar, da haka a iya yi. Shikenan, an ji magana daga bakin mai ita. Amma ku zo bayan a littattafan kuma malaman ku sun ce haramun ce a wasu ruwayoyin, kuma ku zo kuna yi wa mutane dodorudo. Kullum su sai dai su ɗauko littattafan Ahlus Sunna, ai kuma kun ce kaza. To da kaji mutum ya fara cewa ai kai ma ka ce, to ka ƙure shi. Kamar yan bid'a ne, in an ce kaza bid'a ce, kaza bid'a, ai kuma kuna bid'ar. Ma'ana yanzu da kai da shi kun yadda akan tasan bid'a ce, yanzu kai ne yake so ya shafa ma kashin kaje ce kai ma kana yi. To dan ni ina bid'a, shin yana halatta bid'a ta zama halal? Abin da ya kamata da mu da ku duk mu zo mu haɗu mu yaƙe ta, da tamun da takun, domin manzo Allah ya ce wa kullu bid'atin, shikenan. Da haka ku lura da kyau, za ku kullun yan Shi'a ba za su buɗe littafi kaza su ce nasu bane. A'a, ya za a yi su yi irin abin da suka yi na ha'incin nan ga maganganun malamai su daddatse.
To haka hatta a littattafan sunna sai su samu wata gaba ta shubha, sai su datsa gaba su datsa baya, sai su ce ai a nan ma kuma kun ce kaza. Ai in za a yi adalci ba wanda zai san littafi sama da masu littafin. Idan kun ce a littattafan Ahlus sunna akwai kaza, to ku bari a ji fassarar daga bakin Ahlus sunna. Shin fassarar haka take? Amma ba ku ku fassara mana ba. In za a yi adalci kowa sai ya je fassara nasa. In ka kasa fassara naka ne to dole wani ya shigo ya fassara ma. Amma mu ba mu gaza wajen fassara littattafan mu ba. Ba kuma wani littafi da muka ce namu ne a ɓoye kar a karantar. Mu ba mu da wata aƙidar da sai an shiga ɗaki muke koya wa mutane. Duk aƙidunmu a fili muke, a faifai muke baza su a masallatai, misala su fika lungu-lungu dan saƙo ya kai wa kowa. Amma wallahi banda Ahlus sunna ba wata aƙida wacce face sai ka samu akwai wani dungu da ake wa mutane a cikinta. Sai ka zurfafa sannan za a ce maka to a nan fa sirri ne. Yanzu idan na rinka kawo muku maganganun Shehu Ibrahim yana cewa a ɓoye sirri, a ɓoye sirri, alaikum bi katmi sirri, na hore ku da ɓoye sirri. To wai wannan sirrin na me shi? Bayan Allah ya ce da manzon Allah ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayk, bayan Allah ya ce fasda bima tu'mar, duk abin da aka umarce ka fasa kwai. Amma a riƙa cewa a ɓoye sirri, a ɓoye sirri, to na me? Wani malami na yake bani labari, dan ɗariƙa ne, yayi tarbiya, amma daga baya yanzu Allah ya shirye shi. Yace mun malam lokacin da nake karatun diwani a wajen wani shehi na, ya ce shi ba abin da yake karantarwa ma sai diwani. Yace sai bani wani labari, ya ce wai waɗansu hankaki ne guda biyu suka zo suna ta faɗa, suna ta faɗa, kowanne ya kasa kada kowanne. A ƙarshe sai suka sauko ƙasa, sai suka rikida, sai suka zama mutane. Wai sai ɗayan ya bayyana Annabi Muhammadu ne, ɗayan Shehu Ibrahim. Ya ce wai sai Annabi Muhammadu yake cewa Shehu Ibrahim, wai kai ko kai wane ne? Ma'ana wai ya kasa ka da shi a faɗa, kai ko kai wane ne? Sai ya ce ai ni ne Ibrahim. Ya ce yawa ko kai fa, ai sai dai kai ɗin. Ya ce to malam shi ya gaya min haka ne don in yi murna, domin ƙololuwar darajar da za a ba shi Ibrahim a ce maka shi Annabi Muhammadu ne, ko ma ya fi annabi. Wallahi wannan duk suna faɗa, duk suna faɗa. A cikin diwani shi da kansa ya faɗa shi Annabi Muhammadu ne. Wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shaza'i walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali ko hikali wa ruwa'i. Yace wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfada, mutane ba su yanke tudu da kwari ba wajen tafiya daga gabashin duniya ko yammacinta ila makkata zuwa Makka illa li shammi shaza'i, sai dan su je su jiyo kanshi na. Ma'ana wai in ka tafi aikin haji ko umara ka je ne dan ka jiyo kanshin Shehu Ibrahim. Sai ce walimla, ta yaya kwa daman ba haka ba? Dan ya san mai hankali zai yi inkari, mai ilimi zai ce ba haka ba ne. Sai ce walimla, to ya ku ba haka ba? Wa ainil yawma ainu Muhammadin, yau ni ɗin nan ni ne haƙiƙanin Annabi Muhammadu. Sai ce sara sirruhu, duk abin da yake da shi yanzu ya taso daga jikinsa ya shigo haikali wa riwa'i, gangar jikina da kwakwalwata. A cikin diwanin yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa zati mahabubin bihi na tamatta'u. Yace walau sawwaruni, da mai kyamarar ɗaukan hoto zai zo ya ɗauki hoto na, aje a wanke dodon hoton, abin da ke cikin hoton ya bayyana, lam yarau, ba za su ga komai ba, fil haqiqati, a haƙiƙa idan an wanke hoton, siwa zati mahabubin, sai zatin Annabi Muhammadu. Wanda bihi na tamatta'u, da shi muke jin daɗi. To da haka zaka yi ta jin suna fitowa suna cewa Shehu Ibrahim shine Annabi Muhammadu, Shehu Ibrahim shine Annabi Muhammadu, ko wani abu makamancin haka. To wannan fa shine sirrin da shi da kansu yake cewa ku ɓoye, ku ɓoye, kar ku faɗa sai ga wanda kuka san sun yadda, sai ahali.
To shine wannan malamin nawa yake cewa da shi wancan shehin nasa mai karantar da shi diwani ya bashi wannan labarin kanzan kuregen, ya so ne ya ga ya ce manya. Yace sai ya ga raina ya ɓaci, ya ga abin bai min daɗi ba, sai ya ce malam wannan fa amma maganar mu ce ta 'yan gida. Yace wallahi haka ya gaya masa. Yace to tun daga nan da Allah ya so ya ganar da shi, ya shiryar da shi, ya fara gane wannan abin fa ba alheri ba ne ba. Allah ka ganar da mu, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.